In ka yi shi don neman yardan wani, don wani ya ce ka yi, wani ya ce ka iya, to ka sani cewa ba ka da ladan komi a wajen Allah subhanahu wataala. Haka Allah subhanahu wataala yake umarnin musulmai baki ɗaya akan cewa duk abin da za su yi na aiki, to su kyautata niyyansu a aikin, su kyautata niyyansu a aikin, ma'ana su yi shi don Allah, su yi shi don neman yardan Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya duk abin da za mu yi shi, mu yi shi don Allah kuma don neman yardan Allah subhanahu wataala, ya kare mu daga aukawa daga yin aiki don a ce mun yi, ma'ana ya kare mu daga riya. Allah ta'ala ya tsare. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yake cewa innal a'mala binniyya, lallai ingantuwan aiki baya inganta ka samu cikakken ladan a wajen Allah subhanahu wataala sai ka kyautata niyyarka, sai ka kyautata niyyarka. Idan ka kyautata niyyarka a aikin da zaka yi, to shine zaka samu cikakken ladan a wajen Allah subhanahu wataala. Domin Allah subhanahu wataala shine yake ba da sakamako ga waɗanda suka yi aikin da ya cancanci su ya ba su sakamakon. Ma'ana yana ba da sakamakon alkhairi ga wanda ya aikata alkhairi, haka nan yana ba da sakamako akasin haka ga wanda ya aikata akasin haka, wanda ya hana shi akan kar ya aikata abin da ya hana shi ɗin ya je ya aikata. Yana daga cikin wasicin da malam yake mana cewa duk abin da za mu yi shi, mu nemi yardan Allah kuma mu yi shi dan Allah. Yana daga cikin wasicin da malam yake mana na uku kenan, yake cewa mu yi biyayya ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin maganganunmu da ayyukanmu da niyoyinmu. Me yake nufi a nan? Maganar da zaka faɗa ka tabbatar ta yi muwafaka da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aikin da zaka yi ka tabbatar aiki ne wanda ya yi muwafaka da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala ya faɗa mana cewa wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam atakum ya zo muku da shi, to ku riƙe shi hannu bibiyu. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi, ana yin umarni kuma ana yin kira ga dukkan musulmi ya riƙe shi hannu bibiyu. Wa ma nahakum anhu fantahu, abinda kuma ya hane ku, ku hannu. Hannuwa aka ce ku yi kai tsaye. Abinda aka ce an hana, to ku hannu. Wani hadisi yake nuna mana kuma abinda aka ce ku aikata, ku zo da shi. Wani hadisi yake cewa ku zo da shi gwargwadon iko, ma'ana gwargwadon abinda za ku iya yi. Amma abinda aka ce wannan an hana ne, to ana son ka bar shi ne kawai, ka bar shi kawai, kar ka aikata shi. Da Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan al'umma ta za ta shiga aljanna illa man aba, sai dai wanda ya ƙi ya shiga aljannan daga cikin al'ummata. Amma in ba haka ba, duk al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya gaya mana cewa za ta shiga aljanna illa man aba, sai dai wanda ya ƙi ya shiga aljanna, ya zo ya shiga aljanna. Muna roƙon Allah subhanahu wataala cikin abin da muka faɗa ya zama daidai. Allah ta'ala ya ba mu daidai. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hai. Aki.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد، إنه هو يبدئ ويعيد، وهو الغفور الودود، ذو العرش المجيد، فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود؟ بل الذين كفروا في تكذيب، والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa, alhamdulillah, muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya raya mu zuwa wannan rana mai albarka, ya ba mu dama muka gabatar da sallar Idi. Muna roƙon Allah ta'ala ya karɓa mana. A huɗubar mu a taƙaice za a faɗi wasu abubuwa daga ciki ba duka ba, domin in za a fassara zai ɗauke mu dogon lokaci. Da farko dai godiya ta tabbata ga Allah wanda yake sake halittar dukkan bayinsa baki ɗaya bayan sun mutu, kuma shi ne wanda yake maimaita mana iri shekara bayan shekara.
Ku ji tsoron Allah, ku gode masa a bisa irin ni'imar da ya zuba a gare mu na cika wannan azumin watan Ramadan da tsawon dare. Lalle wannan yana daga cikin mafi girman ni'ima. Ku roƙe shi ya karɓi wannan gare ku, ya ku bayin Allah, ya mana, ya yafe mana game da abin da ya faru na jinkiri da sakaci. Lalle Allah Maɗaukakin sarki shine mafi karamci masu karamci, shine mafi kyautar masu kyauta. Mu sani Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa duk wanda ya azumci watan Ramadan ya bi wannan wata da abubuwa guda shida, shine sitti Shawwal, to ya yi kamar ya azumci zamani guda ne. Fassarar wannan shine lalle azumin watan Ramadan yana daidai da azumin kwana abin nan wata 10. Sannan azumin kwana 6 na watan Shawwal yana daidai da watanni guda biyu. In ka lissafa kenan shine cikan shekara guda ɗaya ce. Amma azumin wata rana guda bayan idi wanda wasu ke ambato suna ce mata ma'ana yawmus sabri, ma'ana azumi na ranar haƙuri, wannan bai inganta ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Rana ta haƙuri shine duk ranar da kai azumi a ciki, wannan rana ce ta haƙuri, domin kai kana haƙurantar da ranka, kana hana ta abin da ya wajaba a hana mai azumi. Sannan da yawa daga cikin wasu amawa suna itikadin cewa duk wanda ya azumi wata 6 na watan Shawwal a wannan shekara, to ta lazimce shi kowace shekara tilas ya yi.
Wannan shekara kuma shekara mai zuwa babu laifi in bai yi ba, sai dai abin da ya fi azumce shi kowace shekara don kada ya hana mu kansa tarin lada daga Allah Maɗaukakin sarki. Ya ku mutane, tuna da wannan taruwa namu, ranar taruwa mafi girma shine ranar alkiyama, ranar da za mu tsayu zuwa ga Ubangijin, ma'ana za mu fito daga cikin kaburburanmu mu taru zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Muna kasancewa babu takalma, sannan kuma muna huntaye a jikunanmu, sannan idanuwanmu sun kakkafe, inda Allah ta'ala yake cewa rana ce wanda za a ga mai shayarwa ta yadda abin shayarwanta bai isa yaye ba, sannan za a ga kuma ma'abociyar ciki ta haihu cikinta, cikin bai isa haihuwa ba, za a ga mutane na ta maye, suna faɗi suna tashi, alhali ba sun sha giya ba ne, azabar Allah ne a wannan rana sai tsanani. Sannan Allah ta'ala yana cewa rana ce, ranar kiyama ɗin, rana ce da mutum yake gudun ma ɗan uwansa, yake gudun ma mahaifiyarsa, yake gudun ma mahaifinsa, yake gudun ma matansa, yake gudun ma 'ya'yansa. Kowane mutum a wannan rana al'amarinsa ya ishe shi. Rana ce da ake raba takardu, ko su karɓi takardunsu a hannun dama, wasu kuma su karɓa a hannun hagu, inda Allah ta'ala yake ce fa amma man utiya kitabahu bi yamini fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Wanda aka ba shi littafinsa a hannun dama zai samu hisabi mai sauƙi inji Allah, zai koma zuwa ga iyalinsa yana farin ciki. Amma wanda aka ba shi littafinsa a bayan bayansa, zai kira har kalmomi mai yawa. Rana ce da za a aza sikeli na ayyukan bayi. Duk wanda ma'auninsa ya nauyi, ya sani waɗannan su ne masu samun babban rabo in ji Allah. Wanda kuma ma'auninsa ya safa-safa saboda zunubinsa ya rinjaye ayyukansa na alkhairi, to irin waɗannan su ne waɗanda suka yi asarar kawunansu, lallai za su dawwama a cikin wutan jahannama. Allah ta'ala ya tsare mu. Rana ne da za a kafa sirati a kan wutan jahannama, za mu shuɗe a kansa gwargwadon ayyukanmu. Daga ciki akwai masu wucewa da sauri gwargwadon ƙoƙarinka da riganka wajen aikata alkhairi, to gwargwadon haye siratinka. Duk wanda ya zama mai gaugawa ne a nan duniya wajen aikata ayyuka na neman yarda Allah Maɗaukakin sarki, to zai kasancewa ƙetarewa akan siratinsa, ma'ana akan sauri ne. Wanda kuma ya kasance da an ce ga ayyuka na Allah wajen biyayya ga Allah yana mai jinkiri, to zai kasance ranar tashin alkiyama zai ƙetare sirati kamar haka. Wannan sakamako ne wanda ya dace. Ya ku ƴan uwa musulmi, gabanin in ƙare wannan huɗuba tamu, ina so in juyar da tunatarwa na ga mata, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana masu wa'azi su mata, bayan ya yi ma maza gargaɗi, ya ce, ya ku mata, ya ku taron mata, ya zama wajibi a kan ku ji tsoron Allah cikin karan kawunanku, ku kiyaye haƙƙoƙin Allah Maɗaukakin sarki, ku kiyaye haƙƙoƙin mazajenku da ‘'ya'yayenku. Lallai bayin Allah mata wanda yake salihai masu ƙasƙantar da kai dangane da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya umarce su kiyaye. Ya ku mata, kada wasu wawayen mata su ruɗe ku abin da suke aikatawa, yadda suke fita zuwa kasuwanni a huntaye, ma'ana suna fita irin ta fitan jahiliya, su shaɓa ado, sannan sanya turare, sannan su yaye dukkan fuskokinsu su yi kwalliya, sannan hannayensu rabin jikinsu a waje. In sun sanya ma sutura, suturan nan ba mai rufe jiki ba ne, za ta kasance share-share ne, ba sunan sun sa suturan ne amma kamar ba sa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dangoga guda biyu waɗannan ‘yan wuta ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ban gansu ba. Na farko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata nisa'un kasiyatun ariyat, mata ne wanda yake da sunan sun sanya tufafi amma kuma huntaye suke, ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ilatun mumilat, ma'ana suna tafiya suna karere jiki, kuma suna ma koyar da wasu su haka, kawunan su kai ka ce tozon raƙumi ne. Ya haka ya zama wajibi a gare ku mata. Manzo Allah ce irin waɗannan ba sa shiga aljanna, ba ma su jin ƙanshin aljanna, duk da cewa aljanna ana jin ƙanshinta tsawon tafiyan shekara 500.
Ya ku mata, in za ku tafiya a cikin kasuwanni, in lalurar shiga ya zo, ya zama wajibi a kan ku, ma'ana ku yi tafiya cikin natsuwa, kar ku yi gogayya, ma'ana turereniya da mazaje, sannan kuma kar ku ɗaga muryoyinku, kar kuma ku sanya ma 'ya'yanku mata tufafi na abinci, kada ku kamantu da mazaje, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman wajen 'ya'ya mata, wannan shekara an ce akwai wani style ɗinki, kila wasu za su gani, kila kuma a yanzu da sauran kunya, an ce sai a bar cibiya a waje, a sa wani sarƙa daidai cibiyan. Sannan kuma 'ya'ya mata suna sa hijabi da sallah, amma ba sa sawa. Kuma iyaye mu maza muna kallo muna ji, kowa sai ya sa ido. Haka nan za ka tafi suna zuwa ɗakin samari, ma'ana suna ziyartar su. Daga nan ne fitinan fasikanci mai yawa ya kasance, sai a ce to ai nan mu sayo lemu. Daga nan matasa suna zuba abubuwa na ƙi a abin sha, da nan su samu damar za su ta zinace-zinace da 'ya'yan mutane. Don haka kar ku yarda 'ya'yanku su kamantu da kuma da mazaje, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ya la'anci mata masu kamannu da mazaje, masu shigan mazaje kenan. Don haka wajibi ne mu iyaye mu kula da wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na gan ku mafiya yawan ku ma'abota gidan wuta ne, domin ku kuna yawaita la'anta, kuna kuma kafirce ma ma'ana zamantakewa. Duk kyautata da aka yi muku da ƙarshe sai ya zan ba kuma ba ne. Da haka ya ku ɗan uwa musulmi, ya zan wajibi a kawunan mu mu sa ido wajen iyalanmu, domin Allah ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku kare kanku, ku kare iyalinku daga barin wuta wanda yake makamashinta mutane ne da duwar wasu. A wannan wuta akwai mala'iku masu tsananin fushi, masu tsananin ƙarfi, ba su saba ma abin da Allah Maɗaukakin sarki ya umarce su. Ya ku bayan Allah, mu ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon tsarewa, ya gafarta mana kurakuranmu. Wannan kaɗan wasu abubuwa daga ciki kenan wanda za a iya ji. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahi alhamd. الحمد لله المعيد الجميع والأعياد، ومجيب الأمم والأجناد، وجامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولا ند ولا مضاد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المفضل على جميع العباد، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى واشكروا على ما أنعم به عليكم من إتمام الصيام والقيام، فإن ذلك من أكبر النعم. واسألوه أن يتقبل ذلك منكم ويتجاوز عما حصل من التفريط والإهمال، فإن الله تعالى أكرم الأكرمين وأجود الأجودين. واعلموا أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من صام رمضان وأتبعه بست من شوال كان كصيام دهر. وتفسير ذلك أن صيام رمضان يقابل 10 أشهر، وصيام 6 من شوال يقابل شهرين، فذلك تمام العام. وأما صيام يوما يوما واحدا بعد العيد وتسميته يوم الصبر فهذا غير صحيح. ويوم الصبر كل يوم تصوم فيه فهو يوم صبر، لأنك تصبر نفسك وتمنعها مما يمتنع في الصيام، وتمنعها مما يمتنع في الصيام. وقد اعتقد بعض العوام أن من صام 6 في السنة لزمه أن يصومها كل سنة، وهذا غير صحيح. فصيام 6 سنة فيها ما سمعتم من الفضل، ولا بأس أن يصومها الإنسان سنة ويتركها أخرى، ولكن الأفضل أن يصومها كل سنة ولا يحرم نفسه من ثوابها. أيها الناس، تذكروا بجمعكم هذا يوم الجمع الأكبر، حين تقومون يوم القيامة من قبوركم لرب العالمين، حافية أقدامكم، عارية أجسامكم، شاخصة أبصاركم، يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. وقال: يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. يوم تفرق الصحف ذات اليمين وذات الشمال، فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا. يوم توضع الموازين، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون، ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. يوم ينصب الصراط على جهنم فتمرون عليه بقدر أعمالكم ومسابقتكم في الخيرات. فمن كان سريعا في الدنيا في مرضاة الله كان سريعا في مروره على الصراط، ومن كان بطيئا في الدنيا في مرضاة الله ومتثاقلا فيها كان مروره على الصراط كذلك، جزاء وفاقا. فاستبقوا الخيرات أيها الأخوة. أيها المسلمون، قبل انتهاء خطبتنا هذه أحب أن أوجه موعظة للنساء، كما كان النبي صلى الله عليه وسلم يعظهن في صلاة العيد بعد الرجال. فأقول: أيتها النساء، أيتها النساء، إن عليكن أن تتقين الله في أنفسكن، وأن تحفظن حدوده، وترعين حقوق الأزواج والأولاد. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. أيتها النساء، لا يغرنكم ما يفعله بعض النساء من الخروج إلى الأسواق بالتبرج والطيب وكشف الوجه واليدين ووضع الستر الرقيق لا يستر. فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: صنفان من أهل النار لم أرهما بعد، وذكر نساء كاسيات عاريات مائلات مميلات رؤوسهن كأسنمة البخت، المائلات لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها. وإذا مشيتن في الأسواق أيها النساء فعليكن بالسكينة، ولا تزاحمن الرجال، ولا ترفعن أصواتكن، ولا تلبسن بناتكن ألبسة مكروهة، ولا تتشبهن بالرجال، فإن النبي صلى الله عليه وسلم لعن المتشبهات من النساء بالرجال، وكذلك العكس. وقال النبي صلى الله عليه وسلم للنساء: رأيتكن أكثر أهل النار لأنكن تكثرن اللعن وتكفرن العشيرة. الله أكبر، الله أكبر، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. وأخيرا أيها المؤمنون، إن زكاة الفطر واجبة فرضها رسول الله صلى الله عليه وسلم طهرة للصائم من اللغو والرفث، وطعمة للمساكين، وتخرج من غالب قوت أهل البلد من كل صغير وكبير، حرا ومملوك، صاعا من أقط أو صاعا من طعام أو صاعا من زبيب. من أداها قبل الصلاة فهي زكاة متقبلة، ومن أداها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات. وأن الفقراء والمساكين أولى بها، بقوله عليه الصلاة والسلام: أغنوهم عن السؤال هذا اليوم، ووسعوا على عيالكم، ولا تقضوا عيدكم في اللهو، وارجعوا إلى بيوتكم من طريق آخر، اقتداء بالنبي صلى الله عليه وسلم. تقبل الله منا ومنكم. اللهم إن عبادك خرجوا إلى هذا المكان يرجوان ثوابك وفضلك ويخافون عذابك. اللهم حقق لنا ما نرجو وآمنا مما نخاف.
اللهم تقبل منا واغفر لنا وارحمنا. اللهم انصرنا على أعدائنا. اللهم انصرنا على عدونا. اللهم انصرنا على عدونا، واجمع كلمتنا على الحق، ويسرنا لليسرى، وجنبنا الأسرى، واغفر لنا في الآخرة والأولى، إنك جواد كريم. تقبل الله منا ومنكم، وصلى الله على النبي الكريم. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله.